Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Allah sarki 442, har yanzu suna ƙasar Nijar ba a sake su ba. Inda aka ce sai sun ba da wasu maƙudan kuɗaɗe sannan za a ma fara ma sauraron ma ƙarar tasu. Dan a wata ƙasar ma a ƙa'ida in aka kama mutum ya shiga wata ƙasar da irin wannan tikitin bogin, kisa ne, hukuncin kisa ne. Amma an shiga an fita, an ce sai sun ba da wasu maƙudan kuɗaɗe sannan za ma a saurari ƙarar tasu. To, mutane da yawa sun koka akan wannan kama 442 ɗin nan da aka yi. Inda mutane da yawa suke cewa Allah sarki 442, amma wasu daban suna cewa ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Mutane da yawa sun roƙi shugaban ƙasar Nijar, musamman ma a social media an yayyaɗa irin wannan ɗauka ɗin da mutane da yawa suke roƙar shugaban ƙasar Nijar da ya daure ya sassauta wa su 442 a kan hukuncin da aka yanke musu. Shugaban ƙasar Nijar ya ce tabbas zai iya yafewa su 442 a kan abin da suka yi wa ƙasarsa. Amma ya yi hakan ne don ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Saboda ba iya su kaɗai ne suke shigan mai ƙasa irin haka ba. To Mr. 442, ya kamata kai ma sai ka gyara halinka. Domin in kunne ya ji ai gangar jiki ya tsira. To mai saurare, kar dai a sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.